Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mutane suke gani, mun tashi da labarin cewa shugaba Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan Zamfara, tsohon sanata Abdulaziz Yari, DG na kamfen ɗinsa na 2027. Wato zaɓen da yake gaba, Abdulaziz Yari shine wanda aka ɗorawa alhakin tallata Tinubu da yayata Tinubu a Najeriya gabaki ɗaya. Akwai abubuwan nazari guda biyu a nan gurin. Kun san Tinubu dai ɗan kudu ne. Me yasa bai zaɓi kowa daga kudu ba? Bai zaɓi kowa daga kudu ba, irin su Wike, wanda su ma a siyasar miyagu ne. Bai zaɓi kowa ba sai ɗan arewa. Kuma ɗan arewa sai ya zaɓi mutumin da yake jihar da in za ka ɓata Tinubu ka kada shi, da matsalar tsaro za ka soki Tinubu, ita ce ta farko kafin wata. Sai ya zaɓo shugaban yaƙin neman zaɓensa daga jihar da in ka tashi sukan Tinubu da ita za ka buga misali a rashin tsaron Najeriya. Zamfara. Ɗan Zamfara wanda su Tsafe su ina duk suna cikin Zamfara. Sai ya ɗauko shi daga wannan jihar, ya zama shi ne zai yayata cewa an gamsu da mulkin Tinubu. Shi ya cancanta a ƙara bin ragaman Najeriya tsawon shekara 4 nan gaba ya ƙara jagorantar ta. Tsarin salansa, samar da tsaro, sauƙin rayuwa, Tinubu ne ya dace ya ƙara shugabanta. Ku zo, duk wani wanda zai tallata Tinubu a Najeriya yanzu yana ƙarƙashin wani babban mutum ɗan Zamfara. Abdulaziz Yari shine jagora ogan tallata Tinubu. Wannan abun akwai abin ta'ajibi, akwai abin mamaki, akwai abin da ake cewa wato in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa, ko da ku hadda maƙotanka. A tafiyar da ake kai a yanzu, kamar yadda na faɗa a bayanin da ne na shekaran jiya ga wanda suka gani, ba na tare da gwamnatin Tinubu, ba na yin wannan gwamnatin gaskiya. Ban ga dalilin yin wannan gwamnatin ba, saboda ta karya arewa, ta lalata tsarin arewa, ta kuma karya manoma, ta sa tattalin arziki a cikin bala'i, ga matsalar tsaro. Babu dalilin tallata gwamnatin Tinubu a yanzu ni a guna. Ba mamaki sai amma me yasa ba ma yawa wannan gwamnatin ta Tinubu adawa mai zafi, ba ma sukarta? Abin da yasa har yanzu ni ban ɗauki gabarar na zo na ringa sukar wannan gwamnatin, na ringa adawa da ita ba, abu ɗaya ne. Ba na yawa gwamnatin Tinubu suka mai zafi a midiya a yanzu, in ba ma gaba ta zo irin wannan ba na magana a kanta, saboda dalili guda ɗaya. Wannan dalilin shine har yanzu ba mu ɗauko wani tsari na kayar da Tinubu a zaɓe mai zuwa ba. Ina faɗa ina maimaitawa, in dai Atiku yana yin takara a gefe daban a wata jam'iyya da shi da Amaechi, Rotimi Amaechi, kuma Kwankwaso yana yin takara a gefe daban shi da Peter Obi a wata jam'iyyar daban, to cewa za a kayar da Tinubu yaudarar kai ne, ƙarya ne, ɓatawa kanka lokaci ne. Ka zo ka dinga suka gwamnatin Tinubu kana mata adawa, bayan jagororinka, shugabanninka ƙarya suke, mayaudara ne, 'yan kasuwar buƙata ne, ba za su iya haɗa kai ba. Ina faɗa ina ƙara faɗa, ku riƙe ku ja layi akan wannan maganar. In kana raina abin da ake faɗa a yanzu, bayan zaɓe idan an tafi a haka za ka tuno cewa ashe baka da tunani ne, baka da hangen nesa, shi yasa kake shakka akan abin da muke faɗa ma. Bayan zaɓe za a gane kai tunaninka da hangenka ne baya wuce karan hancinka, shi yasa baka hango abin da muka hango ba. Kai sakare ne, sai abu ya zo kanka kake gani, baka hango daga nesa. In dai Atiku yana yin takara a gefe a wata jam'iyya daban da Amaechi daga kudu, kuma Peter Obi daga kudu yana takara a wata jam'iyya daban, da kuma mataimaki mai ƙarfin jama'a kamar Kwankwaso daga kuma arewa, to ka fara taya Tinubu murna, Tinubu ya ci zaɓe ya gama. Kakka yaudari kanka. Inda gaske waɗannan mutanen halin da talaka yake ciki ne a gabanta, da Kwankwaso da Atiku, Amaechi da Peter Obi, to suna buƙatar su maja su haɗe a guri guda. Shine ka tabbatar cewa 2027 za a buga siyasa, za a yi zaɓe. Ko Tinubu zai ci zaɓe, da kanka za ka yi bugi ƙirji ka ce maguɗi ne, kwata aka yi, ƙarfin gwamnati ne. Amma idan waɗannan mutanen suna a yanda suke a rabe, Tinubu zai ci zaɓe ba sai ya yi magudi ba. Ko da zai magudi, kai kanka za ka ji shakkar rantsewa magudi yayi. Amma in suka haɗe kawai, in ka Tinubu ya ci zaɓe kawai, ka san siyasa aka yi, ba zaɓe aka yi ba. Ita ce magana ta gaskiya. Amma me matsalar da ta ba su iya haɗewa ba? Matsala ce guda biyu. Shi wanda yake goyon bayan Kwankwaso kullum zai ce maka Atiku ya kamata a bai, saboda ya taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, Kwankwaso iya Kano ce da shi. Gaske ne. Wanda yake bayan Kwankwaso zai ce Atiku ka gwada ka faɗi, ka gwada ka faɗi, kai ma ka girma ya zo ma, kuzarinka bai kai na Kwankwaso ba. Wannan ma gaske ne. Yaushe za a fara yin majar da ba Atiku za a goyi baya ba? Yaushe za a fara yin gamayyar da zai zama Atiku ya zo iya san a taimaki 'yan Najeriya, ba shine zai takara ba? Duk majar da za a yi, abin da yake hana ta yiwuwa, in dai za ku yi maja, to ko kun san ɓata kanku lokaci kuke. Atiku kawai kuke wa maja, domin shi zai takara. Shi a duniya shine ɗan takara. Wannan magana da na faɗa a duk bidiyon nan, mai goyon bayan Atiku ita ce ta ɓata min rai, saboda ba da gaske muke ba. In dai maja za a yi a Najeriya, ko Peter Obi ko Amaechi ko wasu Jonathan suka taho suka ce za a yi maja, in dai a majar akwai Atiku, shi fa kawai shine ɗan takara. Kun san ɓata kanku lokaci kuke yi, sai dai ku nemi mataimaki. Amma in dai za a yi maja, kayi ka faɗi, kayi ka faɗi, yanzu ba Atiku takara ta biyar yake yi. Tun kana da kuzari, kana da lafiya, shekara 4 so huɗu fa, shekara 16 fa yana takara, shekara 16 fa. An haifi yaro ya yi kandi fa, ya gama sakandare, amma har yanzu shine ɗan takara. To haka in ka zo ka ɗauko Kwankwaso, in ka zo ka ɗauko Kwankwaso, ko shakka babu Kano kawai ya riƙe, Kano yake da ta iya da magoya baya a Kano. Amma kowa ya san Kwankwaso ba wata jiha da za ka ɗauko ka ce iya da kwata na jihar, amma zai ce a ture su Atiku, su Amaechi, su Peter Obi gaba ɗaya, a ce su ne 'yan takara. Lokacin da aka yi takara a zaɓen da ya wuce 2023, kowa gani yake dan me ma Peter Obi ba zai zo iwa Kwankwaso mataimaki ba? Wai Peter Obi, tunda ba wanda ya san shi ma mu a nan arewa. Sai da aka yi zaɓe aka gane, muka gane a mu ne mahaukata, namu ne ya girman kai, ko kuri'a miliyan 1.5 bai ita ce ba zai wa Peter Obi mataimaki ba. Namu ne mai girman kai yake jin dan iya da Kano, duka Najeriya ce a hannunsa, ya kiwa Peter Obi mataimaki. Magana kenan. Ƙuri'a kan miliyan 1.5, mutum yana da ƙuri'a miliyan 6, mu ba mu sani ba. Muke ta zagin mai ƙuri'a miliyan 6 ba zai zo yi mataimaki ba, saboda mu muna jin in aka san ka a Kano, duk Najeriya kai aka san. Magana fa kenan. Duk ɗan Kwankwasiya fa, wannan fa duhun jahilcin fa iyakansa ba akan wannan fa ra'ayin yake. Yanzu ma a bidiyo na faɗa, in dai a Kano ne baka da wanda ya Kwankwasa mutane. Ba na yi maka musun wannan banza, na yadda da wannan, ba na ja, amma ka yadda da ni, in ka bar Kano, Kwankwasa ko lokacin gaman ɗaya ba da ita. Ya za a zo a yi maja ya ce gaba ɗaya shi za a yi wa majar? Da ya za a yi haka? Wannan bala'in shine yake hana mu mu tsarin ma da za mu ce za mu kada Tinubu. Wannan mutanen guda biyu, ka daina yaudarar kanka, da za su haɗa kai, wa'yancan mutum biyun ma ba zai gagar haɗin kan ba. Domin me? Su a wa'yancan mutum biyun dole dama ka san tunda ba za a yi duka 'yan arewa 'yan takarar ba, zai zama an samu mataimaki a cikinsu. To amma a wa'yannan biyun kuma a cikinsu ake buƙatar a sami wanda zai takarar shugaban ƙasa. Kaga dole ya zama Atiku ne, tunda shi dai har yanzu bai haƙura ba, har yanzu bai haƙura ba. Domin ba za ka ce daga can kudu za a samu ɗan takarar, daga nan a samu mataimaki, wannan ba zai yiwu ba. Domin aka zo maja aka ce daga kudu za a fitar da shugaban ƙasa, a yi mataimaki daga arewa, kaga dama Atiku sifili ne, dan ba za ka ce mataimaki zai yi ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba. To haka abubuwan suke. Mu kalli wannan abubuwan da kyau, mu gane ina ne matsalar mu, sannan shine muke sa ran za ta gyaru. Assalamu.